Bismillahir Rahmanir Rahim. Suna na Sharif Sani Jambulo.
To ga wannan faifan bidiyo da ya yaɗu a kafafen sada zumunta.
Na'am.
An yi wasu maganganu da ake ganin an saki baki. Kai ya kaji kuma mai matsayin ka akai?
Gaskiya magana ta yi zafi, saboda a ce da matsatsan mutum ko da shi aka yi Isra'i da Mi'raji, duk wani mai hankali ko malami ko almajiri ko mai jin karatu ya san ƙarya ne. Tunda muna gani annabi shi kaɗai aka zo aka tafi da shi. Har zuwa ma Baitul Muqaddas ba wanda aka tafi da shi. Ballantana zuwa Mi'raji. Kuma a tarihi ma ba mu ji wani mursali ko ulul azumi da aka je da shi ba. Ballantana wanda ya zo bayan shekara 1500 a ce da shi aka yi. Wannan abin ba haka ba ne. Kawai dai jazabarsa ce ko kuma ya so ya faɗa ya faɗa, amma wannan magana ba haka take.
Kai ne matsayarka yanzu akan magana?
Matsayata ba ni ba wannan maganar, dan ta saba Qur'ani, ta saba hadisi, ba ma wani taron malamai da ya tabbatar da ita, wanda ni ban ma san an yi Isra'i da Miraji ba, sai dai kawai na gani a littattafai.
Misali, tunda abubuwa ne gashi har a hukumance ma an yi ƙuro an yi magana, akwai misali kamar haƙƙinka da zaka zo misali ya nene jefa ka cikin.
A'a, ai babban hakkina shine ƴan uwa musulmai, tunda ni mai wa'azi ne ana ji na san wannan magana ƙarya ce, ba gaskiya ba ce.
Da yawa wasu ran siyasa su game da ganin wannan. Wani zai ce me yasa hana a lokacin ba a ji kayi martani ba nan take?
A su duba wani majalisin da na yi wanda na yi a Ningi washe garin wannan, za su ga martanin da na yi.
To ina kiranka ga su magoya baya?
Dukkan magoya baya, mu tsaya da gaske, mu tsaya akan mai Allah da Annabi ya faɗa, mu kauce wa saɓawa abin da ya saba Qur'ani da hadisi da bin son zuciya zai faɗar da mutum halaka duniya da lahira.
Akwai alaƙa ne tsakaninka da shi wanda ya wacce magana?
Ka ji kai ma a lokacin da yi magana ya ce ya je guri ne masa.